Na sha faɗin wannan maganan kuma zan ci gaba da faɗi, shine kar ka yadda ka dawo da macen da ta yaudare ka. Kar ka kuskura ka dawo da macen da ta yaudare ka. Na kalli wani bidiyo jiya, wani gaye ya dawo da macen da ta yaudare shi, ta ƙara yaudaran shi, yana kuka. Ni kuma farin ciki, na ji daɗi. Na ji daɗin abin da ta mishi. Ni kuma zan gaya muku dalilin abin da ya sa na ji daɗi. Dalilin da ya sa idan mace ta barka kar ka dawo da ita shine, ita mace idan ta barka ta koma gun wanda tana tunanin wancan ya fi ka, to a lokacin idan ta je ta tabbatar cewa ashe kai ne ma the best man, kai ne ma ka fi dacewa da ita, a lokacin ita kuma ba za ta iya zama a can ba, za ta dawo gunka. Ka gane? Idan ta dawo gunka kuma ba za ta ce maka ma ta yi kuskure ba, a'a, abin da za ta ce, to ai kai ne ka jawo. A'a, ai ni na nuna maka, ni ka bar ni yanzu ko kula ni ma baka yi, me na maka, me na? Za ta ringa wayo ne, za ta yi maka wayo, za ta zo ta play intelligence ɗinka, za ta dawo, za ta je ta dawo. To idan ta dawo ba za ta daina wannan halin ba. Ka san implication ɗin shine yanzu tun da ka dawo, a'a, ashe wannan ma na samu mai haƙuri, na samu mutumin da ko da na yaudare shi ma shi baya damuwa, yana haƙura. To yanzu dai muna tare da shi, amma bari in wani ya zo wanda ya fi shi ma zan ƙara yaudaran shi. Ai yana yadda. Shi matsala na shi ne in an gaya mishi magana yana yadda a zuciyarta fa ya yadda za ta the same thing. Idan wani ya zo wanda ya fi ka, za ta ƙara yaudaran ka ta koma gun shi. Ko a gidanka ne ko ka aure ta, in suna chatting da wani, in ya mata alƙawarin aure, za ta bar shi ta dawo gunka, za ta buɗe maka wuta ka sake ta. In ta dawo, shi kuma wancan ya mata alƙawarin aure. Shi yasa idan mace ta yaudare ka, ta nuna ba ta son ka, ita ga wanda take so, ka ce mata alhamdulillah, na miki addu'a, kar ka jawo shi. Shi yasa duk mutumin a cikin followers ina, in na ga mutumin ya ce ta yaudare ni ko abinci na ci, ba ƙaramin haushinsa nake ji ba. Saboda me? Ya za a ce mutum ya yaudare ka kuma ka ji haushi? Addu'a za ka yi, ka yi godiya wa Allah cewa halin shi ya fito. Halin wanda kake tare da shi ya fito ba tare da ka je ka tambaya ba. Halin shi ne ya fito. You understand? Allah ya nuna maka cewa wannan ba matanka ba ne, matanka tana zuwa. Matanka ba mayaudariya ba ne, ba 'yar gidan mayaudara ba ne. So ya kamata ka gane cewa ita mace idan ta barka ta koma gun wani, tana nan tana zo tana tunanin irin wani irin abubuwa ne kake mata, ya halinka yake, tana ashe wancan ma bai da haƙuri, wancan ma kaɗan abu kaɗan ya dake ni, ga gori, ga cin mutunci. Wallahi tsohon saurayi, a zuciyarta, tsohon saurayi na baya haka, gaskiya na yi kuskure wallahi. To yanzu ya zan yi dawo? Bari zan fara mishi magana a WhatsApp ko zai respond. Can anjima za ta fara maka magana. Su Abubakar ko su Suleiman an manta da ni, ko magana ma ba a min. To daga nan, a wallahi ba haka ba ne, ke ne kika bar ni, shikenan fa ta shawo kan gara.